Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a Fa'ida ta Kowa, inda mukan gabatar muku da shirye-shirye iri daban-daban. Ilmantarwa ne, nishaɗantarwa ne, kuma faɗakarwa, wani lokaci har da wa'azantarwa. To fatan duk na same ku lafiya a daidai wannan lokaci da koyaushe kuke kallo na. Ina fata kuma ana subscribing, ana liking, sannan a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Yau zan yi bayani ko kuma zan yi magana ne akan uwar miji. Mu kenan, duk wata 'ya mace tana iya zama uwar miji. Za ta iya haifar ɗa namiji, ɗa namijin nan Allah ya raya ta ya raya shi, zai yi aure. Kin ga idan ya yi aure me ta zama? Ta zama uwar miji ga matarsa. To akwai abubuwa da dama da yake faruwa tsakanin matan 'ya'ya da kuma ke mama, ke uwar miji. Shawarata a gare ku shine, mun san mu muka haifi yaran nan, kuma babu wata uwa da za ta zauna tana kallo wato ya zamana ɗanta ya shiga wani hali, musamman a tare da shi da mai ɗakinsa, domin kuwa ana samun haka. Shi ya sa ma wani lokaci za ka ga cewar su kansu 'ya'yan mazan nan ba sa so su dinga nuna wa iyayensu mata akwai wani abu na damuwa a tattare da su ko a tattare da ɓacin rai da matansu suke musu. Ke kuma uwar miji, wata uwar mijin za ta iya sanin halin yaronta. Ita ta haife shi shekara da shekaru suna tare, ta san halinsa, ta san farin cikinsa, ta san baƙin cikinsa, ta san in yana nishaɗi, ta san damuwarsa. Saboda haka idan tana ganin wannan damuwar za ta san cewar akwai abin da yake faruwa. To, uwar miji akwai mai takurawa ma na gaira babu dalili. Haka kurum sai ta ji ta tsani matar ɗanta. To ban sani ba ko irin waɗannan abubuwan da suke faruwa tsakanin miji da mata shine yake sa uwa take zama wato ta hasala ko kuma tana jin haushin matar ɗanta, ko kuma dai kawai son ta takura wa 'yar wani ce tunda ba 'yarta ba ce. To shi ne gaibu sai Allah, sai kuma ita wacce take da irin wannan halin. So da yawa za ka ga yaran mata suna kuka a kan cewar uwar mijinsu ta hana mijin ya yi musu kaza, ya yi musu kaza wanda hakkinsa ne ya yi musu. Amma fa ita ba za ta damu ba, ita ya tai mata uwar, amma kuma kar ya sauke haƙƙinsa da Allah ya ɗora mishi na matarsa. In mun yi haka, ko kuma ke uwar miji kin yi haka, me kenan kike nufi? Akwai uwar mijin da na sani, wannan ma tun muna yara ne. Wallahi gidanta daban, gidan ɗan da matansa biyu daban, ba abin da baya yi mata. Amma kurum ran da ta raya mata ta ga dama, da sassafe, da sassafe na ce eh da sassafe ba a karya kumallo ba, ai shi ne dai sassafe. Wataƙila duk wani gida haka da za a ce lokacin karyawa 7, 7:30 zuwa 8, ma'aikatan gwamnati ne, wani a hanya ma zai karya kumallo. To amma in Allah ya yarda wannan murhun shayi, tukunyar shayi tana kan wuta, za ta rangaɗa sallama a gidan. Kuma idan ta zo ta ringa kalle-kalle, waiga nan, kalli can, kalli can, haka kurum sai ta dira faɗa. Ɗan abu ƙanƙani za ta ga bai gamshe ta ba, to sai ta dira faɗa, ta dinga faɗa. Miji yana can sama sai a ƙwalo masa kira. Me isa aka yi kaza? Kana gani wance ta yi kaza, ta yi kaza, me yasa?
Haka dai, saboda dole ita sai ta nemo laifin da ɗaya daga cikin matan nan ta yi. Ba kuma wai mace ɗaya ba wai ko ta tsane ta, a'a, matan nan biyu haka kowacce wadda Allah ya sa ranar faɗan a kanta ike, to in Allah ya yarda a kanta za a yi. Akwai wannan iyayen mijin. Akwai iyayen mijin da gidansu ɗaya, gidansu ɗaya da 'ya'yan da matansu. Amma in Allah ya yarda idonsu na kan wace irin leda ɗansu zai shigo da ita, a ina zai ajiye, wacce ce tasu ko kuma in babu tasu. Kar ki manta, kar ki manta uwar miji, wannan ɗa naki wacce ya auro dole zai ba ta abinci, dole zai kula da lafiyarta, musamman kuma in tana da 'ya'ya. Dole ne wannan 'ya'yan ya kula da su duka a ƙarƙashinsu yake. Kamar lokacin da kike da babansa shi yake kula da ke, yake kula har da shi shi ɗin ma. Kar ki manta da wannan lokacin. Babansa ya yi miki. To yanzu gatan da Allah ya daɗa miki shi ne in babansa yana nan da rai, uban zai yi, ɗan ma zai yi. To amma me yasa za ki sa wa na ɗan ido? In ba a yi miki ba, ba ga mijinki nan ba? Shi ne mai yi miki. Ko ta kwarkwashewa kika yi kina dogara sanda, in dai kuna nan a raye shi ne mai yi miki. Ɗanki zai yi miki. Ɗanki zai yi miki. Dole ne zai yi miki. Shi ma in yana neman albarka dole zai yi miki. Walau kin sani walau baki sani ba zai yi miki. To amma takurawar na ki sai kin san me yake faruwa a gidansa, wallahi kullum baƙin ciki za ki ɗaukar wa kanki. Saboda rayuwar ba ɗaya ba ce. Da lokacin da kika yi rayuwarki da lokacin da suke tasu yanzu, rayuwar ba ɗaya ba ce. Bayan nan akwai uwar mijin da babu gaira babu dalili yana da matarsa guda ɗaya. Ƙarfinsa na iya riƙe mace guda ɗaya ne. Amma haka kurin duk ranar da ita waccan ta zage ko tana sani ko ba ta sani ta ɗan yi mata laifi, to in Allah ya yarda sai ta sa ɗan nan ko ta wani halin ƙaƙa ya ɓata wa matan nan rai. Sai ya ɓata mata rai. Kai in ta kai gargara, ba mu mata abin da za a yi mana na ƙarshe shine a yi mana kishiya ba? Shine za mu ga kamar cewa duk duniya ma ta tsane mu? To wallahi sai ta sa ya yi aure. Ta san fa ba zai iya riƙe mata biyu ba. Ita duk yadda za ta yi ta taimaka masa, za ta taimaka masa sai ya yi wannan auren. Ƙarshen cuskunawa dai ya cuskunawa ita dai wannan ɗin da ba ta so. Me ya ribar ki a nan? Kin daɗa sa ɗanki a wahala. Saboda in nemansa na iya bakin mace ɗaya ne da 'ya'yansa biyu ko uku, yanzu kin ƙaro masa wata. Kuma matan nan ba kallon ta fa zai ba, ita ma za ta yi ciki za ta haihu. Kullum sai a ringa ganin ɗanki jiya yau. Kullum ɗanki babu ci gaba. Sannan shi yana ƙoƙari ya ga cewar ya kyautata miki, ya yi miki abin da ranki ike so don ki ji daɗi. Amma fa ya takura wa kansa, kuma ke ce kika takura masa. Ke ce kike ɗaukar alhakinsa ba tare da kin sani ba. Mun san cewar ana cewa aljannar ɗa namiji tana ƙafar mahaifinsa. To wani lokaci da wannan muke gadara. Sai mu yi gadara da wannan don mu cuskuna wa 'ya'yanmu. Baiwar Allah, idan kin cuskuna wa ɗanki, me ya ribarki a rayuwa? Menene ribarki a rayuwa? Ca nake farin cikin ɗanki shine farin cikinki. Farin cikin da zaki bashi ba shine farin cikinki ba? Kar ki manta fa kina da 'ya a wani gidan. Idan iyayen mijinta suka yi mata abin da ke kike yi wa naki tsakani da Allah, za ki ji daɗi? A wannan lokacin ne fa za ki fara kumfar baki. Ai wance bata kyauta ba. Ai wance ta yi kaza, ta yi kaza, saboda ba 'yarki ba ce. Sannan uwar miji, idan ana zaune lafiya da ɗa, misali 'yar tana aiki, uwar miji ba gaira ba dalili saboda kin ga wannan yarinyar tana ɗaukar kuɗi za ta ringa yi wa kanta abubuwa, tana rufa wa kanta asiri. Wai uwar miji sai ki hau baƙin ciki. Kuma wani lokaci in ta tashi har ke take yi wa. Wani lokaci kan uwar da ta haife ta ta more ta, ke kin more ta.
Amma uwar miji, wai sai ki ɗauki wannan ya zama abin baƙin ciki tsakaninki da matar ɗanki. Uwar miji, ke ce fa ɗanki zai zo i gaya miki magana. A maimakon ki ba shi shawarar arziki, wai sai ki sa shi ya je ya ci wa matarsa mutunci. Akwai wannan labarin, wato akwai wata yarinya. Mijinta alhamdulillahi yana da kuɗi daidai nashi. Su su uku ne a gurinsa. Amma biyu gidansu ɗaya, ita ce gidanta daban. Ita ce ma dai ƙarama. To, ina ya Allah babu ya Allah dai, ɗaya daga cikinsu sai aka rabu da ita. Sai aka bar ɗayar wanda suke gida ɗaya su biyu, sai aka bar ta ita kaɗai. To shi kenan, waccan ba tana nata gidan ba, aka ɗebo yara. Ita ma kanta yarinya ce ƙarama, wai sai aka kuma ɗebo yara. 'Yan mata, sai aka ce su je su zauna a gurinta. Yarinyar nan ita za ta yi musu abinci, ita za ta yi aikin gidanta tun da gida nata ne, gidan mijinta ne. Su waɗannan suna kwanci. To abin sai ya zama na cewar kuma ya fara zama da cin fuska. Yaran nan kun san irin wannan yaran, kun san yara idan uwarsu ma ta fita daga gida, ta tafi ta barsu da matar uba, to matar uban in ba a yi hankali ba, in ba mai hankali ba ce, ta dinga kiran 'ya'yan tana tambaye su, yau me aka yi a gidanku, me matar babanku ta yi, me abubuwa. Su kuma wasu da ƙarya da ƙarerai sai su gaya mata. Saboda haka ita kuma sai ta hau kai, ita ma ta ziga su, ta ziga su. To abin ya fara zama har da irin wannan zigar a cikin halin da ake ciki. Shikenan sai ke uwar miji sai kika ɗaga hankalinki. Dan me za a yi wa jikokinki kaza, dan me za a yi wa jikokinki kaza? Kawai sai ta ɗauko ƙafa, sai ta zo ta samu mata ta zage ta, ta zage ta. Ai ɗanta ne yake siyo kayan abinci, ai ɗanta ne ya kaza, ai ɗanta ne, me yasa ba za a yi wa wannan ba? Uwar miji, me kike koya wa waɗannan yaran? 'Yan mata ne, gidan wani za su, me kike koya musu? Idan suka je gidan wani aka yi musu haka, uwar miji me za ki ce? Don haka iyayen miji, idan na fara baku labarin iyayen miji irin abubuwan da suke yi, wallahi sai kun gaji. To amma insha Allahu zan ci gaba da baku labarin, saboda muna da kyasa-kyasai irin waɗannan da dama da za ka ga mata sun kawo mana ɓangarenmu da muke ba da shawarwari, ana ba su shawara, sannan kuma wani lokaci a yi nasara, wani lokaci in abu ya lafa, wani lokaci sai ya daɗa tashi. Mi wa kanmu faɗa iyayen miji. Mu so wa ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu, saboda za mu so wa ɗan uwanmu abin da ‘yarmu za ta samu a gidan mijinta na alheri da zaman lafiya da kwanciyar hankali. To mu so wa matan ‘ya'yanmu maza irin wannan. Kuma mata na sirikai akwai naku, don kuma ba ƙyalle ba ne, turmin atamfa ce ƙatuwa kuwa, a hankali zan zo kanku. Muna fata za ku yi mana rubutu a comment box ɗinmu. Duk wacce ta kalli wannan ko duk wanda ya kalli wannan zai iya ba mu shi ma ɗan guntun labarinsa, ko kuma a duba lambar wayanmu za a iya turo mana irin labarin halin da yake ciki, saboda waɗannan abubuwan da muke ɗaukowa idan mutane suna ji za su dinga ba da shawara wa junansu yadda dai za a gudu tare a tsira tare. Saboda haka zan dakata a nan, amma in Allah ya yarda zan sake ɗorawa nan gaba akan ke uwar miji. Uwar miji, ki kyautata rayuwarki, ki kyautata rayuwar 'ya'yan wasu. Alhamdulillah, zan dakata a nan. Kamar yadda na ce a yi mana rubutu a comment box ɗinmu, ina nan ina dakon ku. A yi subscribing, in ƙararrawar nan ta fito sai a danna. Ana dannawa duk sanda muka yi wani shiri daga Fa'ida ta Kowa zai zo ya same ku. Sannan kuma a yi liking, wannan hannun a ɗaga mana shi na saman, ba na ƙasan ba, na saman. Sannan a yi sharing, in an yi downloading ma babu matsala, amma dai waɗannan abubuwan guda uku muna fatan za a yi mana shi. Ni Lami Sumayya Murtala nake cewa mu sake haɗuwa nan gaba insha Allah.